Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba, 9 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. A yau Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabi ga 'yan ƙasar yayin da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce shugaban zai yi jawabin ne da ƙarfe 7 na safe. A yau Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga Turawan da suka mulke ta. Sai dai gwamnatin ƙasar ta soke faretin da aka saba gabatarwa a yau, ko da dai ba a bayyana dalilin a hukumance ba. Amma za a gudanar da dukkanin shagalin da aka tsara a yayin bikin. Gwamnatin jihar Rivers ta sanar da soke fareti a yau yayin da Najeriya ke cika shekara 65 da samun 'yancin kai. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin haka ne bisa umarnin gwamnatin tarayya da ta bayar na soke faretin a yau. Hadimin shugaban ƙasa a kan jaridu Malam Abdulaziz Abdulaziz ya ce 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC ba za su kai labari ba domin sun tara mutanen da ba sa kishin al'umma. Abdulaziz ya bayyana haka ne a cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ke Abuja, wanda ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu baya koɗar dangane da haɗakar domin mutane ne marasa kishin al'umma. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC ta ce ya zama wajibi ta ɗauki mataki domin daƙile tuƙin ganganci da wasu direbobi ke yi a titunan ƙasar. Shugaban hukumar Muhammad Shehu ne ya bayyana haka ta bakin kakakin hukumar na ƙasa bayan da direbobi suka kaɗe jami'an su biyar yayin da suke tsaka da bakin aiki. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.